Masu sauraro, sallama da fatan kuma an yi ne lafiya. Hassan barka ne ke muku lalle marhaban a cikin shirin namu na wannan yammacin. To shirin shirye-shiryen da muke ɗauke da za su zo muku ne bayan Abdullahi Salihu Usman Katsina ya fara karanta mana labaran duniya.
To da farko ga muhimman kanunsu. A yau ne ake gudanar da bukukuwan babbar sallah a galibin ƙasashen musulmi na duniya. Majalisar Dokokin Ƙasar Rasha za ta tsara wani daftarin bayani na yin tir da Allah wadai da hukumomin Sweden kan ba da izinin ƙona Ƙur'ani. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ƙasashen Afirka za su iya fama da tsadar abinci. To yanzu kuma ga labaran daki-daki. Akasarin ƙasashen musulmi suna gudanar da shagulgulan babbar sallah a yau. A jiya ne aka gudanar da tsayuwar Arfa a yayin aikin hajjin bana, inda a yau kuma alhazai suke yin yanka na hadaya. Ƙasashen musulmi kuwa ana gudanar da idin babbar sallah, inda bayan sallar idi da ake yi akan kuma gudanar da shagulgulan murnar sallah tare da yanka ragunan layya. Al'adu a tsakanin ƙasashen musulmi na duniya dai sun bambanta dangane da yadda suke gudanar da shagulgulan idin babbar sallah kowace shekara. A wasu daga cikin ƙasashen musulmi a gobe ne za a gudanar da idin babbar sallar da hakan ya haɗa har da ƙasashen Pakistan, Iran, Iraki, Indonesia, Malaysia, India da wasu daga cikin ƙasashen gabashi da kuma kudancin Asiya. Shugaban Majalisar Dokokin Ƙasar Rasha, Vyacheslav Volodin, ya ba da umarnin shirya wani daftarin bayani wanda zai Allah wadai da ayyukan hukumomin ƙasar Sweden akan ba da izinin gudanar da zanga-zanga da kuma gangami domin kona Alkur'ani mai tsarki a gaban wani masallaci a birnin Stockholm a ranar farko ta idin babbar sallah. Volodin ya ce a yayin zaman taron da aka gudanar, "Muna ba da shawara ga kwamitin Duma wanda ya cancanci ya tsara daftarin bayani, wanda na yi imani da cewa za ku yarda da ni akan haka, domin mi Allah wadai da hukumomin Sweden waɗanda suka ba da izinin kona Alkur'ani mai tsarki a kusa da wani masallaci." 'Yan sandan ƙasar Sweden dai sun amincewa wasu masu tsananin ƙiyayya da addinin Musulunci da shirya gudanar da zanga-zanga domin kona kwafin Alkur'ani mai tsarki a gaban babban masallacin birnin Stockholm a ranar farko ta Idin Adha. Ko a baya dai shugaba Putin na Rasha ya bayyana cewa cin zarafin manzon Allah da wasu ke yi da sunan 'yancin faɗa albarkacin baki, hakan ko alama ba 'yanci ba ne na faɗar albarkacin baki, domin yin hakan yana matsayin cin zarafi na al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya. Wannan mataki da Sweden ɗauka dai yana ci gaba da shan kakkausar suka daga ɓangarori daban-daban a ƙasashen musulmi. To a wani labarin kuwa, ministan tsaron ƙasar Rasha Sergei Shoigu ya tattauna ta wayar tarho a yau da babban hafsan hafsoshin sojin ƙasar Iran Muhammad Bagheri, inda suka tattauna akan haɗin gwiwa na ayyukan soji da fasaha a tsakanin Rasha da Iran. Ma'aikatar tsaron ƙasar Rasha ta san da cewa Janar Shoigu da kuma Janar Bagheri sun yi musayar ra'ayi akan batutuwa daban-daban da suka shafi tsaron yankin da kuma yanayi na ƙasa da ƙasa. Bangaren biyu sun jaddada aniyarsu ta zurfafa tattaunawa kuma ƙulla alaƙa a fannin tsaro. Ministan tsaron Rasha ya kuma yi wa babban hafsan hafsoshin sojan ƙasar Iran bayani kan sabbin abubuwa da suka faru a baya-bayan nan a ƙasar Rasha. Sannan kuma ya gayyaci babban hafsan hafsoshin sojin ƙasar Iran da kuma ministan tsaron ƙasar da suka yi ziyara a birnin Moscow na ƙasar Rasha. To jama'a masu saurare, kada sha'afa, labaran suna zo muku ne daga Hausa Radio Tehran. Masu aikin agaji na Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi gargaɗin cewa za a samu sabuwar tsadar farashin kayayyakin abinci wanda zai shafi miliyoyin mutane da suke fama da yunwa ƙasashe daban-daban da suke kusurwar gabashin nahiyar Afirka, muddin dai aka kawo ƙarshen yarjejeniyar fitar da hatsi daga yankin tekun Black Sea. Gwamnatin Rasha ta sha alwashin cewa matuƙar dai aka fitar da ita daga cikin yarjejeniyar ta tekun Black Sea wadda aka rattaba hannu tare da Majalisar Ɗinkin Duniya a cikin watan Yulin bara, to tabbas ita kuwa za ta ɗauki matakan da suka dace ta wannan fuska. Da cimma wannan yarjejeniya ne tsakanin Rasha da Ukraine da suke yaƙi da juna, yayin da Moscow ke cewa muddin aka ƙi janye takunkuman da aka ƙaƙaba mata na hana safara hatsi da kuma takin zamani ta hanyar jiragen ruwa, to lallai ita ma za ta fice daga cikin wannan yarjejeniyar baki ɗaya.
Kuma Majalisar Ɗinkin Duniya dai suna ganin cewa wargajewa wannan yarjejeniya za ta fi mummunan tasiri ne a ƙasashen da suke ƙuryar gabashin nahiyar Afirka, da aksarinsu suka dogara da hatsi da ake samarwa a ƙasashen Ukraine da kuma Rasha. Masu aikin agajin na Majalisar Ɗinkin Duniya dai sun ce kimanin mutane miliyan 60 ne suke ci gaba da fuskantar barazanar yunwa a yanzu haka, abin da sa ake fargaba cewa halin da suke ciki zai ƙara tsananta matuƙa, matuƙar dai Rasha ta fice daga cikin wannan yarjejeniya. To a ɓangaren wasanni kuwa, ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da ke Ingila, Kalidou Koulibaly, zai koma buga wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal da take ƙasar Saudiya, banda ƙungiyar ta ɗauke shi daga ƙungiyar ta Chelsea a wani kwantaragi wanda ba a fayyace ba. Dan wasan mai shekaru 32 ya bi sahun Ruben Neves wajen komawa ƙasar Saudiya da wasa, wanda aka saya daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolves akan kuɗi kimanin fan miliyan 47. Koulibaly ya koma Chelsea ne dai daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli a watan Yulin bara kan yarjejeniyar shekara 4, sannan kuma ya koma Stamford Bridge da taka leda a matsayin wanda ya kware a ƙwallon Turai da kuma ta duniya bayan taimakawa Napoli wadda ta ci Italian Cup a shekara ta 2020, kamar da kuma ya taimaka ma ƙasarsa ta Senegal ta lashe kofin nahiyar Afirka a shekara ta 2022. To jama'a masu saurare, ƙarshen labaran duniyar kenan.